Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wal an a'da'ahum jami'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambaya da 'yan uwa suke yawan yi game da hukuncin yin azumi na nafila, azumi na mustahabbi ga wanda ake bin sa bashi na ramuwar azumin watan Ramadan. Shin ya halatta ana bi na bashi na azumin ramuwar azumin watan Ramadan ban yi ba, in yi azumi na nafila, azumi na mustahabbi, ya halatta ko bai halatta ba? Jawabi akan wannan tambayar shine baya halatta, ko in ce baya inganta yin azumi na nafila idan ya kasance wannan wanda zai azumin ana bin sa bashi na ramuwar azumin watan Ramadan, baya inganta gare shi yayi azumi na nafila. Na'am, idan ya kasance wannan azumin da ake bin sa ba na ramuwar watan Ramadan bane, azumi ne na wani wajibi kamar na ainihin azumi na kafara ko na ramuwar kafara ko na ramuwa na ainihin bakance ko na azumin bakance, zai iya yin azumi, ko ya kasance na ainihin azumi ne na ramuwa ga wani ko azumi ne na waninsa, to duk zai iya yin azumi na nafila. Amma idan ya kasance azumi ne na ramuwa ce ta azumin Ramadan, to baya halatta a nan. Sannan kuma akwai wata matsala, ita ce bai sani ba yayi a cewa baya inganta mutum ya azumi na nafila, baya inganta gare shi azumi na nafila alhalin ana bin sa a ainihin bashi na azumin watan Ramadan, sai azumin. To menene hukuncin wannan azumin da ko ya manta ko bai sani ba? To anan idan ya kasance ya riga ya yi har sai da yi wannan azumin, azuminsa ya inganta, babu laifi a gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.